A dangane da batutuwa kan jerin sunayen ministocin Shugaba Bola Ahmed Tinubu, a wannan tasha tamu mai albarka dai mun kawo muku kason farko na sunayen ministocin Tinubu da ya miƙa wa Majalisar Dattawa, kuma mun kawo muku rahoton cewa Majalisar Dattawa ta tantance waɗannan ministoci guda wato 20 daga cikin 28 da ya miƙa mata, waɗanda guda 9 a haka ba a tantance su ba. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sake tura sunayen jerin ƙarshe na ministocinsa guda 19, wanda a yanzu jimillarsu ya zama guda 47. Sannan kuma za ku ji mu da kowane minista daga jihar da ya fito a faɗin tarayyar Najeriya. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya miƙa jerin sunayen ƙarshe na ministocinsa guda 19 ga Majalisar Dattawa domin ƙara tantance su. A baya dai ya miƙa sunaye guda 28 ga Majalisar Dattawa, wanda har majalisar ta tantance waɗannan ministocin. A cikin 28 da shugaban ya miƙa ga Majalisar Dattawa, majalisar ta samu damar tantance guda 20 daga ciki, waɗanda guda 8 daga ciki aka ce ba sa ƙasa Najeriya, ba su gama haɗa takardunsu da za su je tantancewa ga Majalisar Dattawa ba. A yanzu haka ga cikakken jerin sunayen guda 47 na ministocinsa wanda Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya miƙa Majalisar Dattawa. A ranar Laraba ne dai shugaban ƙasar Najeriya, wato Shugaba Bola Ahmed Tinubu, ya aika wa Majalisar Dattawa ƙarin sunayen mutum 19 don tantance su a matsayin ministocin gwamnatinsa. Sunayen ƙari ne akan waɗanda fadar shugaban ƙasa ta aika a makon da ya gabata na mutum 28, inda jimillarsu ya zama ministoci guda 47. A ranar Litinin da ta wuce, sanatocin suka fara zaman tantance mutanen, inda zuwa lokacin haɗa wannan rahoton suka tantance 28 daga cikinsu. Cikinsu akwai tsaffin gwamnoni guda bakwai. Ga cikakken jerin sunayen da jihohin da suka fito na ministocin Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Akwai Abubakar Momo wanda ya fito daga jihar Edo, sai kuma Betta Edu wanda ya fito daga jihar Cross River. Akwai Uche Nnaji wanda ya fito daga jihar Enugu, sai Joseph Utsev wanda ya fito daga jihar Benue. Akwai kuma Hannatu Musawa wanda ta fito daga jihar Katsina. Akwai Kereruka Chidubem Onyechocha, wato akwai Keruka Chidubem Onyejocha wanda ya fito daga jihar Abia. Akwai kuma Stella Okotete wadda ta fito daga jihar Delta. Akwai Ujo Kennedy Ohanenye wanda ya fito daga jihar Anambra. Akwai Ahmad Kangiwa wanda ya fito daga jihar Katsina. Akwai Olawale Edun wanda ya fito daga jihar Ogun. Akwai Iman Suleiman Ibrahim wanda ya fito daga jihar Nasarawa. Akwai Bello Muhammad Goronyo wanda ya fito daga jihar Sokoto. Akwai Nyesom Wike wanda ya fito daga jihar Rivers. Akwai David Umahi wanda ya fito daga jihar Ebonyi. Sai kuma Malam Badaru Muhammad Abubakar wanda ya fito daga jihar Jigawa. Akwai kuma Nasir El Rufa'i wanda ya fito daga jihar Kaduna. Akwai Lateef Fagbemi wanda ya fito daga jihar Kwara. Akwai Doris Eneche Ozoka wanda ya fito daga jihar Imo. Akwai Yusuf Maitama Tuggar wanda ya fito daga jihar Bauchi. Akwai Farfesa Ali Pate wanda ya fito daga jihar Bauchi. Akwai Ekperikpe Ekpo wanda ya fito daga jihar Ibom, Akwa Ibom. Akwai Sani Abubakar Ɗanladi wanda ya fito daga jihar Taraba. Akwai Muhammad Idris wanda ya fito daga jihar Neja. Akwai Olubunmi Tunji Ojo wanda ya fito daga jihar Ondo. Akwai kuma Dele Alake wanda ya fito daga jihar Ekiti. Akwai Wahid Adebayo Adelabu wanda ya fito daga jihar Oyo. Akwai John Eno wanda ya fito daga jihar Cross River. Akwai kuma Abubakar Kyari wanda ya fito daga jihar Borno. Sai kuma Abdullahi Tijjani Gwarzo wanda ya fito daga jihar Kano. Akwai Maryam Shetty wacce ta fito daga jihar Kano. Akwai Ishaq Salako wanda ya fito daga jihar Ogun. Akwai Bosun Tijjani wanda ya fito daga jihar Ogun. Akwai Tunji Alausa wanda ya fito daga jihar Legas. Akwai Tanko Sununu wanda ya fito daga jihar Kebbi. Akwai Adegboyega Oyetola wanda ya fito daga jihar Osun. Akwai Atiku Bagudu wanda ya fito daga jihar Kebbi. Sai kuma Bello Matawalle wanda ya fito daga jihar Zamfara. Akwai kuma Ibrahim Gaidam wanda ya fito daga jihar Yobe. Akwai Simon Lalong wanda ya fito daga jihar Filato. Akwai kuma wanda ya fito daga jihar Legas, shine Lola Adejo. Sai kuma Sha'aibu Abubakar wanda ya fito daga jihar Kogi. Akwai kuma Tahir Mamman wanda ya fito daga jihar Adamawa. Akwai kuma Aliyu Sabi Abdullahi wanda ya fito daga jihar Neja. Akwai Alƙali Ahmad Sa'idu wanda ya fito daga jihar Gombe. Akwai Heineken Lokpobiri wanda ya fito daga jihar Bayelsa. Sai kuma Uba Mai Gari wanda ya fito daga jihar Taraba. Sai kuma Zifaniya Jisalo wacce ta fito daga jihar Abuja, wato kuma babban birnin tarayyar Abuja. Waɗannan dai su ne jerin sunayen ministocin Shugaba Bola Ahmed Tinubu su 47 da kuma jihohin da suka fito. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya sosai kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode.